Malam, Allah ya saka ma da alheri. Ai malam ka buɗo.
Yawwa. Wai musu hada da
Ai malam, ai tun da ka buɗo wannan maudu'i yau akai za a dire. Sheikh Yunus, ka ajiye dukkan wasu tambayoyi, ba za mu ƙara amsa wata ba, wannan za a ƙare. Ai malam, tun da ka buɗe maganar kuɗi, akan kuɗi za a rufe. Mai tambaya yana tambaya ne cewa menene hukuncin mutumin da yana da shi amma baya bayarwa sai an roƙe shi? Amsa ita ce, wannan mutum bai cika umarnin Allah ba. Umarnin Allah shine a cikin kuɗinka akwai haƙƙin mutum uku, kuma duk wanda baka bashi ba, to Allah zai kama ka akan baka cika umarninsa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce abinda Allah ya baka, wallazina fi amwalihim haqqun ma'lumun lissa'ili wal mahrum. Allah ya ce daga cikin siffofin mutane waɗanda a can gaba ula'ika fi jannatin mukramun, a can gaba ula'ika humul warithuna alladhina yarithuna alfirdaus, shine walladhina fi amwalihim haqq, a cikin dukiyarsu akwai haƙƙi. Allah ya fara da haƙƙin kansu tunda ya ce amwalihim, dukiyar taka ce, don haka kai ne mai haƙƙi na farko. Haƙ, wannan haƙƙi ne, kar ka bari dukiyarka ka ba wasu duka kai baka ci ba. Wala tansa nasibaka minad dunya, amma wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, ka yi mubadarar bayarwa yadda Allah ya baka. Kaga kar ka ce sai an tambaye ka, in kai haka baka yi wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka ba, don kai ba sai da ka tambaya ba Allah ya baka. Kama wannan kafin din na tashbihi ne, irin yadda Allah ya baka baka roƙa ba, haka kai ma ka bayar ba sai an roƙe ka ba. Sannan idan ka tashi bayarwa, haƙƙin farko lissa'ili, ka ba wanda ya roƙe ka. Haƙƙi na biyu wal mahrum, wanda bai roƙe ka ba ma ka bashi. Idan baka ba wa wanda bai tambaye ka ba, ka gama cika wannan aya. Allah maɗaukakin sarki ya ce ba ma kuɗi ba, ko ragon lahiya aka yanka a gidanka, fakulu minha, kai ka ci naka, wa at'imul qani'a wal mu'tar, ka ciyar da wanda yake roƙonka, wal mu'tar. Alqani shine as-sa'il, al mu'tar shine alladhi ya'tarika litut'imahu wa la yas'aluka, shine wanda zai dan bijiro ka ganshi don ka bashi amma ba zai tambaye ka ba. Saboda a cikin bayin Allah akwai masu haƙƙi waɗanda yahsabuhumul jahilu aghniya amina ta'affuf, ko da za su mutu ba za su roƙa ba, to akwai haƙƙin su a cikin dukiyarka, ka ɗauka ka basu, su ba sai sun tambaya ba ake basu. Akwai mutumin da duk talaucinsa wallahi ba zai faɗa ba, lakinnahu ya'tar, sai dai ya nuna maka alama, ya zo ya biyo ta wurin kai, in kana da hankali ka san ya kamata a bashi, saboda abokinka ne, baka jira sai abokinka ya tambaye ka ka bashi. Dan uwanka ne, baka jira sai dan uwanka ya tambaye ka ka bashi. Makocinka ne, baka jira sai ya tambaye ka. Waɗanda baka san su ba, kuma baka san suna bukata ba, kuma sun shiga cikin ja'iha, sun shiga cikin wahala, mutane ba su sani ba, shine wanda sai ya tambaya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce roƙo bai halatta ba sai ga waɗansu ƙididdigaggun mutane, su ne waɗanda wani bai san suna da matsala ba, amma su san suna da shi, sai su gaya masa sai ya ba su. Sauran duk wanda ka san suna bukata, kai za ka ba su, ba sai sun tambaye ka ba. Idan ka bari sai sun tambaye ka, ka saba wa Allah. Me zai sa mutum in ba marowaci ba ya ga mabukaci kuma ya jira wai sai ya tambaye shi? Kai haka Allah ya maka? Wannan arzikin da kuke gani, asalinsa wallahi ba namu bane. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce inna nahnu narith, mu za mu gada.
Al'arda wa man alaiha, da ƙasan da duk abin da duk wanda yake cikin ta Allah zai gaje shi. Duk abin da ka gani a duniya ka zo ka same shi ne, kuma za ka tafi ka bar shi. Ka yi lissafi ka gani, duk abin da ka mallaka a wannan duniyar, wallahi ba sai da ka zo ya zo ba, sai da ya riga ka zuwa kafin ka zo. Kafin ya zo hannunka da yana hannun wani ne, juyawa yake yi sai dan zo wurinka, daga baya za ka tura wa wani, in baka tura masa ba za a ture ka wani ya ɗauka. Idan abinci ka ci, wannan abincin jikan wani abincin ne da shuka aka riƙa yi ya riƙa fitowa, waɗansu sun cinye iyayensa, ka zo kana cin ɗan, wasu za su ci jikan. Idan abun hawa, idan gida, daga nan duniya aka ɗebi ƙarafunan, aka ɗebi ƙasar aka yi, ƙasar ta riga ka zuwa, ƙarfen ya riga ka zuwa, wa anzalnal hadid, tun da ƙarfen yana nan, kuma za ka mutu ka bari ya sake ƙonewa, a sake narkawa, a ƙera wata motar wani kuma ya hau. Asalin abin da ka gani a duniya, duk abin da ka gani nan asalinsa ba naka ba ne. Shi yasa Allah ce wa atuhum min malillahi, ku ba su kuɗin Allah, ai ba naku ba ne. Kai ka kawo kuɗin duniya, ka jira wai sai an roƙe ka, Allah gafarta mala. Shi yasa Allah ya ce idan zai gwada ka, idan kana da kirki, wa atal mala ala hubbihi, kana so din a haka zaka bayar. Ai wanda zai yake so ya bayar shine wanda ko ba a tambaye shi ba. Kuma lokacin da Nana Khadija yanzu a karatunmu ta ce wa taksibul ma'dum, al ma'dum yana jira sai wanda ya roƙe shi ne? Duk wanda baya da shi kana bashi. Mutane tsakani da Allah, wallahi mu sani, mawadata kuna cikin ni'ima kamar yadda Malam ya ce, amma kuna cikin babban haɗari. Wallahi idan Allah ya baka kuɗi ko mai yawa ko kaɗan, ba abin da za ka yi nadama a kansa a wannan duniya kamar kuɗin da aka baka baka yi amfani da shi ba. Idan mutum ya zo mutuwa, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum. Wannan kuɗin da muka baku ba kai ka nema ba, Allah ne ya baka. Saboda duk abin da ka gani a duniyar nan Allah ne ya baka, ba don neman ka ba. Duk neman ka wani ya fi ka nema, amma Allah ya baka ya hana shi. Kuma yawan kuɗinka da yawan yadda kake samu, yawan yadda kake hutu, wasu suke wahala akan kuɗin saboda kai. Ashe ya nuna ba don wahalan ka ba ne, don in dai kana da kuɗi da yawa ba za ka wahala ba, wasu ne suke ta wahalan kai kuma suna kawo maka. Ashe ka san lallai kuɗin, lallai ka tabbatar wannan ya nuna maka cewa wahala ba ta kawo samu. Kawai rabo ne, razaqnakum, mun azurta ku a kyauta Allah ya baka. Sai Allah ce min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Kar ka yadda baka ci amfani da damar ka ka bayar ba, shine wa anfiqu, ka bayar. Amma ya ce idan mutuwa ta zo wa mutum, to nadamar da zai yi, ai laifuffuka a duniya suna da yawa, abin da mutum zai iya nadama a kansu suna da yawa. Ya hasrata alama farrattu fi jambillah. Amma in mutum ya zo mutuwa, babbar nadamar da zai yi shine ina ma da na samu dama ba da kuɗi. Fa yaqula rabbi laula akhartani. Mutum zai ce ya Ubangiji ka jinkirta mun. Ai ya san da cewa ba abin da ya fi cika mizani kamar yawan tasbihi. Kaga da tasbihi zai yi, inda zai ce a jinkirta masa, ai ya san in lada ne ba abin da ya fi sallah lada, amma ba sallah zai yi ba. In aka ba shi dama, fa asaddaka, Allah ka bani dama sai in yi sadaka. Mafi amfanin dama komin karancinsa shine ka ba da kuɗi kawai. Wallahi idan baka bayar ba za ka yi nadama idan ka zo mutuwa. Ɗazu nake gaya wasu malam, na yi wa'azi wa wasu masu kuɗi, na ce da su matsalata da ku shine menene sunan bankuna a nan gafata malam? Gaya mun wani banki banda Zenith Bank da GT Bank da ni GT Bank na ce da Zenith Bank. Gaya mun wani babban banki a nan.
Sony Bank.
Sony Bank. Sai na ce kamar kai ne yanzu in gaya maka In ce ka fi gaskata Sony Bank sama da yadda ka gaskata Allah. Ya ce kamar yaya kuma malam? Na ce ƙwarai da gaske. Allah maɗaukakin sarki ya ce ka bani kuɗinka in ajiye maka, idan ka zo wuri na zan baka kayanka. Haka ne? Allah ya ce kawo kuɗinka in ajiye. Ko Allah zai kashe kuɗin ne? Kana iya zuwa gobe, kana iya zuwa jibi, idan ka zo zan baka kayanka. Sai mutum ya ce oh, ba zan baka ba. Sai Sony Bank ya ce kawo biliyan 1 nan na sefa da aka ce kana da shi, sai ka kai musu, sai suka ajiye maka. Ran da ka zo karɓa zan baka. Baka kuke da banki ba? Sai ka bayar, ran da ka zo karɓa kuma fa za su baka. Sai ka yarda, sai ka ɗauki kuɗin ka kai. Ko ba sa kaiwa? Suna kaiwa. Idan sun kai, ajiye musu kuɗin ake ko kashewa ake yi? Kashewa ake yi. Sai ka zo a baka wani daban. Kana kai kuɗi a banki, ka jira, kana ji kana gani za a ɗauka a ba wani, za a je a yi harkoki da shi. Idan ka zo wani daban za a ɗauko a baka. Shi Allah in ya karɓa kashewa zai yi? Ajiye maka kayanka zai yi fa. Amma sai ka yarda da Sony Bank, baka yarda da Allah ba. Idan ka kai banki biliyan 1nka, in ka je biliyan 1nka za ka karɓa, in aka ƙara ma ya zama riba. Amma shi Allah ya ce idan ka ban kuɗinka, idan na ajiye maka, zan ninka maka shi sau 700. Kuma a tambaye ka a ce maka Allah gaskiya ne, ka ce mana eh gaskiya ne. A kai baka yarda Allah gaskiya bane. Inda ka yarda Allah gaskiya ne, da ka bashi ajiyar kuɗinka. Na ce masa, na ce Alhaji kai ne baka sani ba. Na ce kana ji a ranka kamar yanzu ni mabukaci ne, sai ka ban kuɗi, kana gani kamar wani ka bayar. Na ce wallahi da ya kamata talakawa in sun san abin da za a baka, in ka ba su bakin ciki za su maka, ba farin ciki ya kamata su ba, balle su ce sun gode maka. Ba taimako na kai ba, ka taimaki kanka ne. Allah ya ce duk abin da ka bayar fa huwa yukhlifuhu, a nan duniya zai dawo maka da shi bai tafi ba. In ka je lahira kuma a ninka maka sau 700. Don Allah talakan da ka bashi shi mai ji a ciki? Kai ka bayar an dawo maka da shi a nan duniya, a lahira kuma an ninka maka sau 700. Haba, me kake so kuma ka ki bayarwa? Shi yasa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da suka gane wannan, kuma su sun gaskata Allah, da Allah ya ce ku kawo, sai suka ce to Allah gashi, kuma tunda naka ne. Wannan hadisi da malam ya kawo lokacin da aka saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallama alhakumut takathur, sai aka zo aka samu annabi sallallahu alaihi wasallama yana kuka, alhakumut takathur, wai yanzu yawan tara kuɗi ne yasa kuke ta gasa har ya shagaltar da ku, hatta zurtumul maqabir, har ka bari ka je kabari kana ta maganan da zan tara kaza, kuɗi na ya kamata ya zama kaza, kuna ta wannan har kuka bari kuka mutu. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana kuka ne akan dan adam, ya qulu Ibnu adama mali mali, dan adam yana kuɗi na kuɗi, ga kuɗi a can ga, ya ce wa hallaka min malika, kana da wani kuɗi ne kai, illa ma akalta aw labista aw tasaddaqta, ai baka da wani kuɗi sai ɗayan uku kawai shine kaɗai naka, ko wanda ka ci, ko wanda ka sa tufafi, ko wanda ka tura can. Da wanda ka ci za ka yi bayan gidansa, da wanda ka sa tufafi zai zo ya rududduge ko ka jefar ko ka kyautar, da wanda za ka je ka samu, wane ne ya fi tabbas? Na ce musu, na ce Alaji, misali na uku shine a duniyan nan za ka yi shekara 100. Ya ce ha ba zan kai 100. Na ce za ka kai in Allah ya. Na ce amma in ka je lahira za ka yi shekara 1000 kaɗai. Ya ce kamala za a daɗe fa. Na ce a'a, 1000 kawai za ka yi. Na ce amma ka yadda za a mutu? Ya ce eh. Ka yadda za a kai shekara 1000? Ya ce ƙwarai da gaske. Na ce to a nan duniya za ka yi shekara 100, in ka je lahira kuma za a yi shekara 1000. Sai Allah ya ce maka idan za ka zo lahira ka zo da kuɗi. Ka zo da mene? Ka zo da kuɗi. Sai Allah ya baka kuɗi da yawa. Don Allah in kana da hankali, da Allah ya baka biliyan ɗin nan da malam yake faɗa, a inda za ka yi shekara 1000 Nawa ya kamata ka tura nan kuma za ka yi shekara 100, nawa ya kamata ka tura can?
Yani Allah ya ƙara basira.
A cikin shekara 1000 an ɗebe 100 an ce za ka yi a nan, sauran 900 duk za ka yi a can misali. Kaga in kana da hankali sai ka ci miliyan 100 a nan, sai ka tura miliyan 900 can.
Eh wallahi.
Haka sabai suka riƙa yi. Gwargwadon daɗewan can, gwargwadon yawan abin da za ka tura. Amma dan Allah in mutum yana da biliyan 1, dan Allah zai yarda ya ba da miliyan 100 kaɗai? To wanda yake ba da miliyan 100 mutumin kirki ne, amma ya yi wa kansa ne cewa a duniya da zai yi shekara 100 zai ci miliyan 900, in ya je lahira kuma zai ci miliyan 100 kaɗai. Ni a ganina wannan mutum bai gama yin dabara ba, amma shi ne ya fi kowa kirki.
Bai dabara.
Duk da cewa idan aka je can wancan miliyan 100 da ya ajiye nan nashi ne shi kaɗansa, amma wannan wanda ya ajiye a nan ba shi kaɗai zai ci ba. Akwai waɗansu da za su ma fi shi ci. Idan ka zama babban mai kuɗi za ka gina gida, kuma ba guda ɗaya za ka gina ba, a garuruwa da yawa dukkansu za a riƙa kwana a ciki. Wani danginka wani ba danginka ba, dole sai an kwana a gidan nan, ba ka ba ƙadangare za su shiga su kwana. Sai ka gina a banza, mutum zai iya sayan gida har ya mutu bai taɓa shiga gidan ba. Sannan ka gina ƙaton gida mai ɗaki 10, kai ka je ka kwana a guda ɗaya, mutum sauran su je su kwana a cikin ɗakuna guda 9. Wa fi moran kuɗin? Sannan ka sayi babbar mota, koyaushe ne kake cikin motar, amma direban ka koyaushe yana ciki, shi ma ya fi ka ɗana motar. Ka gina ƙaton gida, ka sa kayan alato, ku zo ku haɗu da wata a waje, ba dangin iya ba na uba, inda kuna da dangi ba kai saka aure ta ba. Sai aka ce ka je ka ɗauko wanda ba dangi ba, ka zo ka ajiye ta a gidan, ta riƙa wuni tana kwana, kai kuma ka je ka wuni a waje a rana, ka riƙa turo kuɗin tana kashewa a cikin gidan. Kuma ka ce mali mali wa kuɗinka ne, ba kuɗinka ba ne wannan. Kuma kana da wayo ka ƙi tura 900. To yanzu muna neman mutane masu kirki ne da za su yi hankali su tura wa kansu, ba wa mana ba, su tura wa kansu 1 a cikin 10 wanda za su je su ci da kansu. Wannan fa idan shekara 1000 za a yi kenan. Don Allah mutum na farko da ya mutu yanzu shekaransa nawa? Mutum na biyu fa? Kakanka shekaransa nawa yanzu? Yana can yana cin kuɗinsa. Kai ma wallahi za ka je ka ci kuɗinka. Ba a cin kuɗin wani a lahira. Jama'a in dai kun gaskata Allah, ku tura wa Allah kuɗi ya ajiye muku. Ba wanda ya fi gaskiya kamar Allah. Duk wanda ya ba wa Allah ajiyar kuɗi, Allah zai ajiye masa, kuma Allah zai gina masa kuɗin. In ya zo sai ya ce ga kayanka ka je ka ci. Allah baya buƙatar kuɗinku. Jama'a don Allah mu yi hankali. Idan Allah ya baka kuɗi, Allah ya baka dama. Kar ka bari Allah ya baka kuɗi kuma ka zo ka mutu baka yi amfani da kuɗinka ba. Ka tashi a lahira, da duniya kana da kuɗi, ka tashi a lahira baka da ko sisi.
Allah.
Allah Ubangiji ya sa mu gane.
Amin.
Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji.